Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan, zama na 20 wanda aka gabatar a yau Alhamis 22 ga watan tara shekara ta 2022, wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallo yake gabatarwa a nan masallacinsa na bakin Degi. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar waya 994 64 00 48. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Sande. A yi sauraro lafiya. A karmakallahu, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، وشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عميا وقلوبا علفا وآذانا صما، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ma Allah godiya wanda ya sake haɗa mu a wannan wuri mai albarka, a wannan masallaci, daidai wannan lokaci, a wannan rana ta yau Khamis, wadda muke wato 22 ga wannan wata na Satumba, miladiya tana 2022, a wannan wata na Safar wanda yake 26, wato hijira ta Annabi tana 1444, inda yau ma bi idnillah ci gaba ne inda muka tsaya a karatu da muke cikin wannan littafi na Ar-Rahabiyya, littafin da yake magana kan abin da ya shahi gado. So kamar yadda muka sani ne, yau ma insha Allah za mu ci gaba a cikin babin nan da muke ciki, cikin furudul muqaddara. Mun shiga na ƙarshe, shine babu sudus, babin da ake kasawa a kasa dukiya gida shidda a ba da guda. To ina ga cikin wannan babi mun yi darasi biyu. Yau insha Allah za mu shiga cikin abubuwan da suka rage mana ga waɗanda suke cin ɗaya cikin shiddan dukiya. Kamar yadda aka saba, kayan a shiga cikin karatu ake yin tambayoyi waɗanda za su ɗarme mana darasinmu wanda ya gabata. To yau insha Allahu muna da tambayoyi waɗanda su waɗannan tambayoyi lalle idan aka samu amsa su aka lura da su, to a gaskiya za su iya kai mutum ya fahimci gado wanda dai ya shafi inda na mahaifi ne ko na mahaifiya, to gadon su ba zai ba shi wahala ba. Duk inda aka kai shi ana mai maganar gadon uba ko mahaifiya, to zai iya faɗin abin da Allah ya ce a ba su a cikin gado. Don haka tambayoyin suna da mahimmanci ƙwarai idan aka samu aka warware su. Don haka ma kai tsaye tambaya ta farko wadda za mu yi a cikin wannan babi shine muna son mu san shi mahaifi haloli guda nawa gare shi da game da abin da ya shafi gado, in gadon shi ne. Mun san ba hali guda ba gare ko? Yana da halata samun cewa shi dai mahaifi cikin gado.
Shine yasa tambaya ta farko ta zo kan cewa halat shin nan guda nawa ne, sannan kuma ana buƙatar a san su. Shine tambaya ta farko. Wa ke da amsa kan wata tambaya? Halat lil abi. Halat muna yana da halat guda uku cikin gado. Daga ukun nan ba a ƙetare. In dai mahaifi ne dai game da gado bai ƙetare waɗannan halat guda uku. Hali na farko, akwai inda yake cin sudus. Akwai inda yake cin sudus. Menene sudus? Eh? A kasa dukiya gida shidda a bashi guda. Akwai inda shi mahaifi cikin halat shi akwai wani. Daga ɗayan nan cikin shidda shi kenan baya da komai cikin dukiya. Na biyu, inda yake cin me? Inda kenan akwai inda yake misali ya ɗauki faralinsa kuma abin da ya saura ya kwasa. Faralinsa shi ne ɗaya cikin shidda. In ya ɗauka kuma in an kai inda ba kowa sai shi, an ba sauran masu rabo sai kwashi. Shi ne halinsa na biyu. Halin shi na uku gaba ɗaya. Akwai inda yake in an zo uba aka duba aka ga dai shi ne babu wanda yake da rabo, sai a ce to dukiya taka ce tunda ta ɗanka ce, waɗanda za su hana ka kwashe babu. To wannan shi ne amsa ta farko game da mahaifi. Ka san yana da waɗannan halat guda uku. To tambaya ta biyu, muna so mu san shi uba an ce yana cin ɗaya cikin shidda ko? To ɗaya cikin shiddan nan wani hali ke sa ya samu ɗaya cikin shidda? Ɗaya cikin shidda a wani hali? Wani hali ke sa ya ci ɗaya cikin shidda? Haka ba da amsa? Eh.
Halin da yake sa yake shi yake ɗauke da yaunin ɗawainiya ta yaran gida da
Ba ka zawa.
Kamar shi yake ɗauke da ɗawainiya ta gida. Halin da yake sa yake ɗaukar.
Na gane manufarka. Ba ka zawa darasi amma ko yau ka zo ko? Yawwa, to ka saurare su. Wahala adda kwai abu in ba ka lura ba. Ayan Hamza an yi wajen wata guda ana yi sai kana saurare. To halin da ke sa a sai kamar yanzu a zo rabon gado sai a ce uba cikin dukiya sai kawai gare ka cikin shi, shine muke so yanzu mu sani. Akwai inda da an zo rabon gado an gaya maka waɗanda adda kwai za su gado, sai ka ce to mahaifi kai ɗanka ne ya basu, to amma abin da za a baka ɗaya cikin shidda kawai. Mun gane ko nawa ya baro shi ɗan, sai a kasa duke gida shidda, in miliyan 6 ne ma kenan daidai kenan sai a bashi miliyan guda shi kenan. In ya so miliyan 5 akwai masu shi. Ka gane? To shine zai faɗi halat cikin shine halin da ke sa ya samu ɗaya cikin shidda. Na farko sai in kamar misali an ce maka mutum ya mutu ga ɗansa, ɗansa namiji shine ɗa. Na farko a ɗauki ɗa namiji, in akwai ɗa namiji to uba za a ba shi ɗaya cikin shidda. Ko ɗiya mace cikin biyu ne, dama an ce ɗa ko ɗa namiji ko ɗa mace. Sai ai ba shi kenan ba ko? Ko ɗan ɗa, ɗa da farko ko ɗa ko ɗan ɗa, ko ɗiya ko ɗiyar ɗa. Halat guda mun gane, ɗa ko ɗan ɗa, ɗiya ko ɗiyar ɗa. Wannan halat guda huɗu in sun samu to shi kenan da an samu wa'annan ɗaya cikin wa'annan, to shi uba sai a bashi ɗai cikin shidda. Bari ke kenan kaga in ka san wannan shi kenan a nan wurin ka san inda ake ba uba ɗaya cikin shidda.
To ina ne ake ba ita kuma mahaifiya ɗaya cikin shidda? Cikin wani hali ne mahaifiya?
Inda mutum ya mutu ya bar Mutum ya rasu ya bar 'yan uwansa guda biyu.
Eh? To, in dai akwai ‘yan uwa guda biyu ma, ‘yan uwa shaƙiƙai ko la'abi ko lu'ummi, waɗannan in akwai su, to uwa sai ta samu ɗaya cikin shidda. Sannan ko shi kenan. Ai uba ma wajen huɗu gare, balle ita da. Aha. Wannan yanzu sai ka zano wa'yanga kuma, wa'yanga da ya faɗi. Ita biyar ne ai, yanzu kai na ƙarshen da ya ka faɗi ma. Ka gane? Kamar yadda uba ɗa ɗan ɗa ɗiya ɗiyar ɗa suna tsare shaka, uwa ita ma su ma ka kasu, sai ka ƙara da ƴan uwa, shi kenan. Kai na ƙarshe ne kakkan. Wa'annan guda huɗu sai ka ƙara ita kenan biyar, in an samu biyar kenan ko ga ɗa ga ɗan ɗa ga ɗiya ga ɗiyar ɗa, huɗu kenan. Sai ka gara ƴan uwa daga biyu abin da ya fi biyu. Kenan ka gana wannan kenan, ka san uwa da ka zo rabon gado aka ce akwai ɗaya cikin wayannan, za ka ba ta ɗaya cikin shidda. To yanzu sai mu komo halin da ke sa uba ya gadi a bashi faralinsa kuma ya asibci gaba ɗaya. Mun gane inda uba haɗa mai biyu ake, sai an bashi wannan faralin nan nasu ɗaya cikin shidda, sannan kuma a ce an bashi
Inda yake ba da gaskiya.
Ya biyu ko nawa? Ɗaya ko biyu? Eh? Ɗaya kawai ko biyu fa? Ɗaya ko biyu ko ɗayan dai. Misali kenan yanzu mutum ya mutu, sai aka ce maka masu gadon shi ɗiyar shi ce wadda ya haifa, wanda ya mutu ɗiyar shi ce wadda guda ɗaya kake nufi ko? Kuma ga babansa. Kenan sai ka kasa dukiya gida nawa? Za ka kasa gida shidda, ya ɗauki guda shi mahaifi. Ita yarinya ta bata rabi, uku kenan, saura biyu sai ɗauka. To inda ya biyu ne mata, ko sun yi biyu ma sun kai wajen 10 da uba aka bar su. Eh, na uba ne yake samu? Abinda uba yake samu shine muke so mu sani. In ka zo rabon gado ne, shi uba me za a bashi nan? Eh, ai ba abin da ya guda ma ta sa ya ɗauki ɗaya cikin shida, biyu fa. Eh, haka da ba da wani abu kenan. Ai da an ce ɗiya ko ɗiya biyu ko abin da ya fi duka kenan. Shi dai abin da ake so a gane nan wurin zai gama mi fartikin shi da asibiti. In kamar ɗiya biyu ne, daman ba su mata da in ɗaya ce ta ci nisfi, in biyu ne ko abin da ya fi biyu sulusani, biyu cikin uku. Mun gane kenan. In cikin shidda nawa za ka ba su? Sulusanin shidda nawa ne? Sulusani cikin uku biyu ake ba da. To in shidda ne, eh, in shidda ne, in uku ne biyu za ka ba su. To in shi kashi shidda kai nawa za ka ba su? In uku ka kasa biyu za ka ba su. In ka kasa shidda nawa za ka ba su? Hudu ko? Yawwa, ai ba da wuya. Yanzu huɗu za ka ba su. Uba da mai yana da ɗaya, nawa zai saura? Ɗaya zai saura, kuma sai shine fard ta'asib, ya haɗa biyu kenan. To yanzu mutum ne ya mutu sai ya bar, ga misalai. To mutum ne aka ce maka zo rabon gado, ya mutu, sai aka ce mahaifiyar shi kawai ya baro da ɗiyar shi guda ɗaya. Mahaifiyar shi kawai da ɗiyar shi guda ɗaya su kaɗai za su gada shi. Mahaifiya da ɗiyar shi guda ɗaya su kaɗai za su gada shi. Salam. Ko baka ɗaga hannu? To, za a kasa jira shidda. Ita mahaifiya na ita muke so mu san da farko mi za ta samu. Yawa, ita sudusin da za ta samu, tunda mi zancen ta aiko mun ce in akwai iya kamar yadda za aka faɗi za ta ɗauka sudus. In ya so binti dama ita ma mi zancen ta mi za a ba ta? Nisifi, a ba ta uku, uwa ta ɗauki guda. To in kaman mahaifiya ce da ɗa, wannan duka naka ne. Mahaifiya kuma da ɗa, ba ɗiya ba mace, yanzu ɗa namiji ne. Eh, tana da sudusi, to ya kwashi. Shine bambancin shi da bint. Ita bint sai an baro. To in ɗan ɗa ne baka ida ba. To shi ma me za a yi?
Sai a ba uwa ɗaya shidda duka za a ba ta ɗaya cikin shidda. To yanzu kuma in mutum ne ya mutu ya bar ba uwa ba ke, sai baro mahaifinsa da diyarsa, mahaifinsa da diyarsa, shi ai ba da wuya, mahaifinsa da diyarsa, mahaifinsa da diyarsa. Mahaifi, mahaifi da diya nawa za a bashi? Diya a kasa nawa kenan? In an kasa shidda tana da uku, shiwa shi a bashi guda sai ya kwashe wancan ne kenan. To in ya zan kuma mahaifi ne da ɗa namiji fa, biyar ya ɗauka shi ne kenan. Da haka ake kawo ɗanan don ka fahimci waɗannan. To in kamar yanzu mutum ne ya mutu sai ya bar akwai mahaifin, akwai iya, kuma akwai mahaifiya. Yanzu so muke magane kenan yanzu nan mahaifi da mahaifiya mi za su samu cikin? Wa dawa dawa kenan. Mahaifiya ba ta ɗaya cikin shidda, yana da sudus guda za a ba su raba ko da kullu wahid minhum as-sudus. Kenan kai kashi shidda nawa zaka fidda musu? Biyu cikin shidda zaka fidda musu. Ita iyafa nisfi nawa kenan cikin shidda? Uku. Saura nawa? Ba za ka ba shi tsakanin uwa da uba? Ummuka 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 ba mahaifi za ka ba. To haka ne kenan mahaifi zai koma, tunda annabi ya ce in abu yayi saura namiji ake ba ma mace ba. To in ya zan dai hayyo aban wa umman wa ibna, wanda taka ce ya zan uwa da uba ba iya ba yanzu ɗaya ne. Yanzu ku lura da wannan, yanzu na ɗiya ce, kun ga ai uba aka mai da ma ko yanzu sai ya zan uba da uwa da ɗa namiji ba ɗiya mace ba, tana da ɗaya cikin shidda, sai ɗan kwashe. Kaga bambanci kenan. Shi yanzu abin da ya saura ɗa namiji sai ya kwashe. To yanzu idan mutum ya mutu sai ya bar uwa da ɗan uwa, uwa da ɗan uwa guda ɗaya, uwa da ɗan uwa guda ɗaya. A nan uwa yanzu me za a ba ta? Uwa da ɗan uwa guda ɗaya za a ba ta sudus. To nawa ne sudus? Yawa sai ka ce ɗaya cikin shidda. To akhfa ɗan uwa shaƙiƙi ni za a ba shi? Shi ma ai min zance shi. Shi ɗaya ne. Shaƙiƙi ne ko la'abi? Maɗauka shaƙiƙi ko la'abi. Mi za a ba shi? Mi za ka ba shi? Ko ba da gado? To ita na ne mana. Ɗan uwa shaƙiƙi la'abi namiji ne ko mace? Namiji ne. Ka shi raban shi, an faɗi raban shi. To mi za a ba shi kenan? Ko gaya mishi. A asibi namiji ne ai ko? Yanzu nan matsayin shi nan wani tun da namiji ne. Ya ai baka ji rabon an ce kaza ba ko, tun da yana gado nan ba wanda ya hana shi gado, uwa ba ta hana shi gado. To sulus mi kace? Uwa da ɗan uwa guda ɗaya sulus ɗaya cikin shidda. A uwa da ɗan uwa guda ɗaya ne fa. Nawa za a ba ta? To ɗaya cikin uku. Ko in ɗan uwa biyu ne fa? Ɗan uwa biyu da uwa, ɗan uwa biyu shaƙiƙai ko la'abi da uwa. A ji hankalinka yanzu ai mun shi wanga uwa yanzu ma an yi zancen kenan. Mutum da ya mutu ya bar mahaifiyar shi da ƴan uwan shi guda biyu ko abin da ya fi biyu shaƙiƙai ko la'abi. Uwa cikin waɗanda suke haɗa ta cikin sulus akwai wa ba yanzu ba an faɗe shi ba, akwai mi wanda yanzu su ya fara faɗin su masu ya fara faɗi ba namiji guda ai ba guda ba ko sai sun san biyu abin da ya sama, amma in guda ne sai hana ta ta ci sulusunta. Ina yanzu ummu wa akhin kashi uku za a yi kenan.
A bata guda, shi ya ɗauki biyu. Amma ummu wa akhawaini kenan shida su da suke gare ta ɗauki guda, ɗan uwa guda biyu su kwashe biyu. To yanzu in ya zan aban wa akhan wa umman fa, aban wa akhan wa umman, aban wa akhan wa umman, kenan ina nufin kenan mutum ne bar mahaifin shi da ɗan uwan shi da mahaifiyarsa. Aban wa akhan wa umman, aban wa akhan wa umman. Aha, ga uba, ga ɗan uwa shaqiqi ko la'abi ko lu'ummi, ga uwa kuma. Da ɗan uwa. Eh. Eh. Ba shi kun gane nan ɗan uwa ba samun shiga saboda wa? Saboda uba yana tsare ɗan uwa. Kenan sai uwa, sai kawai a kasa nawa? Gida uku ko? Sai ta ɗauki guda, ya ɗauki biyu kenan. To in yanzu aban wa umma wa akhawai, uba da uwa da ƴan uwa guda biyu. Eh? Sulus ko sulus? Faɗi da Hausa, nawa gare ta da Hausa? Ɗaya gare ta cikin shidda. To aban fa?
Amma shi na uba, duk yan uwan ba su gado, uba sai ya
Kun gane wannan matsala? Nan kaga ai uba yana tsare ƴan uwa. To amma kuma na sai su ma uwa keta. Mun gane? Sai su hana ta ɗaukar sulus, sai ta koma sulus saboda suna nan. Amma su kuma ba su da komi a nan. To yanzu wannan matsala an san ta, mun sha faɗin. Mutum ne ya mutu ya bar matar shi da uwa guda, da uwa da uba. Mata a mace ce ta mutabbara miji da uwa da uba da farko. Kun san ta wagga matsala ko kun mance ta? Da haka ne maido ta in ga masu tana da ita. Zaujan wa abawaini, zaujatan wa abawaini. Kuna tana da ita? Zaujan wa abawaini, miji da uwa da uba, ko mata da uwa da uba. Can kenan mata ta mutu, nan kuma miji ya mutu, ya za a raba gado? A tuna da har suna gare ta ga matsala ko har suna muka mata nan wurin, muka ce matsala ce, ko in bar ta ma, kun san ta ko a bar ta ma a wuce ko? To, zaujan wa abawai. Eh, da uwa da uba. To nan uwa da uba su ne dama ake su muka yi zancen su. Su mi za su samu? Nan mun ce daman ai gado ne muke so mu gane gadon uwa da uba da yadda yake tafiya. To nan an gama zaujan wa abawai. Eh, za a ba mijin yana da nisifi saboda babu wanda zai hana shi. To abawai na fa?
Za a ba uwa ɗaya cikin shida. Shi kuma uban za a fara ba zai kwashi.
Yanzu in ka kasa gida shidda, miji nawa za ka bashi? Sai ka bashi uku, saura uku.
Sai uba zan ba shi biyu, sai kuma
Takmilat sulusi, ai ka bata in ka ce takmilat. Eh, sulusu ma ba sulusul baqi kenan ko shine gharra kenan ko duka wannan gharra ce kenan. Su bi ne ko mu ce umariyya sai haka nan zaujatun wa abawaini, ita kuma nawa za a kasa ta? Zaujatun wa abawaini, zaujatun fa ba miji ba fa, zaujatun wa abawaini takwas wa abawaini da uwa da uba fa, zauja ce, mata ce, ba ɗa ba ɗan ɗa fa. An kashe takwas akwai ɗa akwai ɗan ɗa ko? Ku dinga riƙe kamar in babu kaza sai kaza. Nan zauja ce wa abawai, ita mata kama da wagga take. Hudu ko kamance ko su ne umariya sai ne da muka yi waɗannan. A nan wurin muka ce kamar inda ake mi ake ƙwaro uwa ko inda gata ce sulusul baqi kawai, shi kuma ba sulusul bai. To.
A riƙe wannan. Mace ce ta mutu tabbar mijin, tabbar uwa, tabbar uba, tabbar akhawain shaqiqain. An karo akhawain shaqiqain. Mun gane. Ta bar miji, ta bar uba, ta bar uwa, ta bar akhawain shaqiqain. Hamza. Ta bar zauji, aban akwai zauji, mace ce ta mutabbar mijinta, tabbar mahaifinta, tabbar uwarta, ga 'yan uwa shi kai.
Nan ga 'yan uwa shaƙiƙai, uba yana ɗaya da su, tunda yana ɗaya da su ba su da tasiri cikin gado. Kenan ana nan dai wannan matsalar ta wuce.
Eh.
Tunda har yanzu wanda zai saura shi ne namiji ga uba
To shi ita yanzu uwa na mi za ta samu?
Nan kuma har yanzu sulusu za
Eh? Za ta samu sulus.
a samu. Nan ga kamata ya tunda akwai ƴan uwa sulusi ne za Amma dama kasa za a yi.
Yau, ai. In an kasa gida shida, a ba miji rabi, uwa guda, eh.
A ba miji rabi, a ba uba
To yanzu in mas'ala ta zan ya bi mata da uwa da uba da ɗan ɗa. Ya bi mata da uwa da uba da ɗan ɗa. Mun gane ɗan ɗa. Ya bi mata, mutum ne ya mutu sai bar ɗiyan shi bi mata. Mun gane ga uwa ga uba kuma ga ɗan ɗan shi kan shi kenan ko yana faɗuwa ne. Iya bi mata, uwa da uba, babu ɗa amma sai ɗan ɗa kuma. Mun gane. Na ka ishu.
Inda mushkilar take nan ɗan ɗan babban.
Nan ga iya suna da sulusani.
Suna da sulusai.
Suna da sulusani. Nan uba yana da sulusi, uwa tana da sulusi, ɗan ɗa wanda bai da cewa
To ka sa mu gani. Ka sa mu ga yadda za ka raba.
Mata suna
Ka kasa gida shidda kenan. Dole sai shidda kenan. Ba su sulusani, nawa ne sulusani shidda? Hudu, to uwa da uba. Uwa da uba. Nawa za ka ba su? To, ba komi. To ɗan ɗafa. Ɗan ɗafa. Eh? Shi ɗan ɗami za ka ba shi?
Bai da farilla na faɗuwa ne.
To ya faɗi kenan, tunda shi na yana jira abin da ya saura, ba abin da ya saura. Kenan sai ya haƙura yanzu nan wani. Mun gane, sai ya haƙura cikin wannan mas'ala. To mun lura, to wannan in muka gane waɗannan mas'aloli to rabon dai uba da uwa ba ya ba mu wahala. Muka ce, ko ba tambaya ba. To,
Wanga ɗa na ɗan ɗa dama asibi yana ɗauka amma in babu komi ne.
eh, dama ai shi asibi in babu komi sai ya haƙuri, sai ya faɗi. Mun gane. To amma yanzu akwai matsala guda da muka tsallake. Yanzu in miji ne mace ce ta mutabbar mijin, aka samu ‘yar uwa shaƙiƙiya, aka samu uwa, ta ce matsala ta ƙarshe. Ya za a yi?
Miji yana da nufi.
Miji yana da nisifi, uktu tana da nisifi.
Shaƙiƙiya tana da nufi. Na, kenan nan uwa sai an mata aure. Sai an ƙara mana, sai an ƙara guda biyu don uwa ta sulusun uwa.
Kun gane, kamar an kawo ta nan don mun lura, uwa hayyo akwai inda yake kenan za a rage mata sulusin ko?
Na.
Mun gane, akwai inda ake rage mata sulusin kenan, inda ake rage mata sulusinta kamar sai kamar yanzu ka gaji ba, zauj yana da nisfi ko, uktun shaqiqa ko li abi tana da nisfi.
Na. Na.
Kenan zan ka kasa shidda,
Babu komi.
kenan kaga in ka ba ga uku, ka ba ga uku, ita uwa kuma ba ta faɗuwa cikin gado.
Na.
Inda ko namiji ne da sai ya faɗi ba komai, amma ita uwa ba ta faɗuwa ne.
Dole kuma me take buƙata? Tana son sulusinta, sai an kai yanzu shiddan nan sai ta kai nawa? Kaga kenan tunda sulusi take so, sai an shine aulin da za mu taya gaba. Kenan sai a mata aul da yadda zai za ta samu ita ma, tunda yanzu in an ce ma sulusin shidda nawa ne? Biyu ne. Kenan an ƙara ta ta kai, sai a shidda ne ta kai takwas dan rabon ta ya fito. In miliyan 6 ne sai ka kasa shi ya kai takwas kenan. To wannan shine tambayoyin da za mu iya rikewa, dan sai mu buɗe mu karanci abin da ya saura a cikin wayannan mas'alolin. Babu sudus. Yau za mu shiga wajen waljaddu ko? Kuɗi ba wajen waljaddu, inda mala yake cewa waljaddu mithlu al-abi inda faqdi fi hawzi ma yusibuhu. Ni cikin naku mai rubuta na? Eh, wa maddihi ne bata na ya bata shi wa maddihi. Illa idza kana hunaka ikhwa likaunihim fil qurbi wa huwa uswa. To ya ce wal jaddu mithlu al abi inda faqdi. Shi kaka, yanzu mun bar kenan gadan mahaifi, mun komo kuma mu san gadan kaka. Shi kaka wanda ke gado kenan ko? Ana maganar kaka na wajen uba ake nufi. To shine in an ce kaka, kakan da zai iya yin gado. Yana ashe akwai kakan da baya gado ko? Shine kaka na wajen mahaifiya kenan. Mutum yana da kaka na wajen mahaifinsa kenan, wanda ya haifi mahaifinka shi ake magana, ba wanda ya haifi mahaifiyarka ba. Wanda ya haifi mahaifiyarka baya gada, mun gane? Sai kakan da ya haifi mahaifinka shi yake gado. To shine ya ce wal jaddu, shi kaka wanda ke gado, mithlul abi, yana kama da uba inda faqdihi, amma inda aka rasa uban da sharadi ba su haɗuwa. Kaka da uba ba su haɗuwa su gado. Amma in uba ya gusa babu uba, aka ce mutum ya mutu ba mahaifin shi sai kakan shi wanda ya haifi mahaifinsa, to sai a ce shigo yanzu sai kama wurin uba ke, mun gane? Shi kaka sai kama wurin uba. A galibi yana iya yi duk abin da uba yake a galibi, fil ghalib, amma ba duka duka ba, akwai inda suke dan bambanta. To shi wal jaddu, kaka wanda yake gado, misal al abi inda faqdihi fi hawz ma yusibu, kaga cikin tattare abin da shi uba yake samu shi ma sai kwashi, mun gane? Shi ma uba hakan gani, fi hawz ma yusibu, cikin ya tare abin da shi mahaifi yake samu, shi ma kakan shi zai gado sai kwashe wannan abu. To wajen wa maddihi nan, madikin nan yana da kamar ma'ana biyu ko fasara biyu a ciki, tunda shi mad yana iya zama masdar ne, amma za a fasarta shi zai ɗaukan ma'anar isin maf'ul, kamar mamdudi haka. In an ce mamdud kinka kaman rizqul wasa, kamar arziki mai yalwa haka. Madallahu fi rizqihi, an ce kamar Allah yalwata ma arziki, shine wa majdi. Wa majdi bi ma'ana kamar ataf ne ga haus, hauzu ma yusibuhu wa hauzu majdi, in gane? Da tattare duka wannan arzikin na, ya tattare abin da yake samu kuma ya tattare arzikin nan nashi mai yalwa, sai zan kamar takidi ne ga na farko. Hauzu ma yusibuhu wa majdihi takidi ne akai, kamar ƙarfafa maganar ne akai. Tattare abin da zai samu shine ai majdihi, kuma shine arzikin nan dai mai yalwa da zai samu, mun gane? To yana iya a fasarta shi haka. To akwai waɗanda suke isti'ara, zan isti'ara madikin nan, mun gane? Sai zan maddinan isti'ara ce bi ma'ana hajj, kamar yadda uba yake tsarewa to shi ma zai iya tsarewa, sai zan isti'ara ce tasrihiyya na akai, kamar an kawo hajj ya ɗauki ma'anan mad, mun gane? Tunda kamar mad sai zan kamar irin mutumin da yake Kaman yana da kama mai tsawo hakan ga ana iya fatar, to sai kamar aro ne haka akai, sai ɗauki ma'anan madda ya ɗauki ma'anan hajab, kamar sai zan kenan fi hajibihi kuma kamar ka ɗauki wa fasara ta biyu sai zan fi hauzi ma yusibuhu wa fi maddi. Mun gane cikin tattare abin da shi uba yake samu shi ma zai tattare kaka, wa fi hauzi da cikin kuma tsarewar da uba yake yi haka shi ma zai tsare. Waɗanda uba yake tsarewa shi ma kaka in yana nan sai ya tsare. To illa idza kana hunaka ikhwa, kaga da ya faɗi illa kin ya fara istisnai inda kamar suna ɗan shan bamban da mahaifi. To shine ya ce illa idza kana hunaka ikhwa, sai in ya kasance can akwai ƴan uwa. Mun gane, kaga su yanzu ƴan uwa ba su ba gado tare da mahaifi, amma suna iya su yi gado tare da kaka. To shine abin da yake nufi. Yanzu ya fara kenan fuddo wuraren da ba su kama, inda ba su kama illa idza kana hunaka ikhwa, sai ya kasance cankin tare da kaka akwai ƴan uwa. To lika wani dan kasancewa su ƴan uwan fil qurbi wajen kusaci wahwa da shi kaka uswa duka ɗaya ne. Shi kaka shine asal, su kuma ƴan uwa fara ne. In kun lura ta hanya guda suka zo gado. Su ƴan uwa ta ina suka samu gado? Ta wajen mahaifi. Mun gane, da haka in yana nan ba su gado. Yanzu misali in kamar ɗan uwanka shaƙiƙi ya rasu ko li'abi, mun gane, to da ya rasu aka ce ba mai gadon shi sai kai, sai kuma akwai mahaifin. Mun gane, aka kaddarta haka aka ce masu gado akwai ka, ana ga kamar kai ɗan uwan shi ne shaƙiƙi. To sai aka ce amma akwai mahaifin. To yanzu kaga mahaifi sai ya tsare wanga ɗan uwan shaƙiƙi, ɗan shi ne zai tsare, kuma uba zai tsare ɗan shi kenan. Kai kuma wanda ya mutu ɗan uwanka ne, shaƙiƙin ka ne. To amma uba tunda akwai mahaifinku shi kawai zai kwashe duki. Duk ƴan uwa ko nawa ne ɗiyan shi ne ba su gado tare da shi. Mun gane? Amma inda kamar ba uba sai kaka, ɗan uwa shaƙi sai ce ta inda ka shigo ta nan muka shigo, kai asali ne, kai kaka ne, kai ba uba ba ne, kai ma ta uba ka shigo, mu ma ta uba muka shigo, kenan ba ka tare. Mun gane? To sai zan kenan shi kaka na iya yi gado tare da ƴan uwa, kamar yadda kamar yanzu gadon shi ne yake da wahala ƙwarai, wanda shi can gaba za mu tarda wannan gadon kaka da ƴan uwa. To mala ya ce illa idza kana hunaka ikhwa likawnum fil qurb wa huwa uswa, kaga duk suna ɗaya, shi asal kaka su kuma fara. To kuma sai ya ce au abawani ma'ahuma zawjun waris. Mun gane? Ko a'a uwa da uba ma'ahuma tare da uwa da uba kin nan akwai zaujin waris, akwai miji kenan, mata ce ta mutu kuma shi yayi gado. Mun gane? A nan wurin ma akwai bambanci. Yanzu cikin wayannan mamariyatai ne da muka ci, wanda yanzu kun buɗe ta ko zaujun wa abun wa ummun, zaujatun wa abun wa ummun, kaga ai abun ake cewa. Yanzu in ka fidda uba cikin nan wurin kakka ummun wajaddin, mun gane, sai mas'alar ta canza ko. Mun gane, mas'alar canza za ta. To shine ya ce banda wannan wurin shi ma da ka fidda uba na wurin kakka kaka sai ta canza. Shine ya ce wa au abawana ma'ahuma zawjun waris, ko uwa da uba tare da su akwai miji yayi gado. Kaga yanzu da aka buɗe ta me aka ce in uwa da uba ne da miji, kaga ai a nan wurin za a kasa dukiya gida shida a ba miji kaga uku, kaga uwa kenan miji zai ɗauka uku nisfin shi. In yaso uwa da uba a ce ma uwa ta zo ta ɗauki sulusul baqi ko. To amma shine ya ce fal ummu lis-sulus ma'al jaddati. Amma ita uwa a nan wurin kaga nan sulusul baqi aka bata ko. To amma in tare da kaka ne ya ce lis-sulus ma'al, za ta ɗauka sulusun ta kamil tare da kaka. Fal ummu lis-sulus tarsi ma'al jadd, ita uwa Tana gadon sulusi ne tare da kaka, ba sulusul baqi ba za a bata. In kamar yanzu aka zo aka ce maka mace ce ta mutu tabbar mijinta, mun gane, da tabbar mijinta sai tabbar kaka, tabbar uwa. Mun lura, kaga yanzu ba uba ba ne, ba abu wani ba ne ko. Mace ce ta mutu tabbar mijinta, ga kakanta, ga uwa. Sai aka ce ka raba wannan gado, zai sai ka ga bambancin kaka da uba ne. Ko miji ne mutu ya bar matar shi, ga kaka ga uwa, shi ma akwai bambanci. Na uba dai mun yadda za a yi, kwaro uwa ake ko, amma nan wurin sulus kamil za ka ba. Mu ɗauki na farko, zaujun, jaddun, ummu. Mun gane, miji, mace ce ta mutu, ga kakanta, ga uwa. To ya za a raba gado? Eh, kenan yanzu in mun ce zaujin yana da ni, yana da nisifi, shi kuma kaka yana da sudus, uwa fa tana da sulusi cikakke. Kenan yanzu in kana so ka raba dukiya, sai ka raba ta gida. In ka raba ta gida shidda, ka ba miji uku. To in ka raba ta sai mi? To yanzu wa zai ba da amsa na yanzu? Uwa na mi za a ba cikin shiddan nan? Nawa za a ba? Eh, bi za a ba. Mi aka ba ta jiya? Sulus aka ba ta. Kaga sulusin ta cikakke aka ba ta, saboda cikin shidda an ba ta biyu. Mun gane, cikin shidda an ba ta biyu, an ba ta sulus kamil, saboda daman sulusin shidda nawa ne? Biyu ne, tunda cikin uku tana da ɗaya, cikin uku tana da ɗaya. Nawa yayi saura? Ɗaya. Wa za a ba? Kaga kaka. Nawa kenan aka cikin uba? Inda uba ne sai doke biyu ya ba ta guda, amma kaka ne sai ta doke biyu ta ba shi ɗaya. Kenan gadon ta yana nan sulus kamil. To in mata ce fa, in mata ce ya za a yi? Mata da kaka da uwa a kasa huɗu. Kuna jin shi abin da ya ce za a kasa gida huɗu. Bar shi ya ida. Ai sai mutum ya ida sa'an nan ya gyara, ko in ma ya yi kuskure. Akwai kaka, ai kakan ne muke so dama yanzu. Da uwa da macen aure, ya mijinta ya mutu ya barta, ya bar kakan shi, eh, tana da rubu'ina, ɗaya cikin huɗu. To in ka bata bi, mi ka bata? Ka bata nisifi ko? Ita kuma sulus take so, sulusin ta kamil take so. Eh, to je ka to 12. Rubu'in 12 uku ne. To uwa, ita uwa mi za ka bata? Shidda za ka bata duka? Sulusu za ka bata fa. Sulusun 12 nawa ne? Sulusun 12 huɗu ne ko? Sulusun 12 huɗu ne ko? Sai a hankali, gado rikici gare, da kai gauga sai ka je ka faɗi. Yanzu kaga kenan mata aure a bata uku, uwa a bata huɗu, ka fidda nawa cikin 12? Bakwai ko? Nawa suka yi saura? Saura biyar. Nawa ne? Na kaka ne. Kaga nan kaga abin da ya samu kuma da ta shuye. Kaga abin da ya samu nan biyar ma ya samu. To haka gado yake tayya. Idan kai ta 12 haka zai. Amma ita uwa ta samu sulusunta, ita ba ruwanta. Dama abin da ake so ta samu sulusunta cikakke. Kuma me ake so a gane? Shi kaka ya sha bamban da uba a nan wurin. To wa hakaza laysa shabihan fil abi, haka nan ma kaka baya kama da uba fi zawjatil mait wa ummin wa abi. Fi zawjatil mait, cikin matar wanda ya mutu da uwa da uba kenan shine muka yi ko.
Fi zawjatil mayt wa ummin wa abi, da ka fidda abin kasa kaka shine nan. In kan medo kuma uba, ka san yadda zaka raba ta kashi huɗu ko? In ka medo kaka kashi nawa zaka yi? Yadda ka rarraba ta 12. To sai ce wa hukumuhu, hukuncin kaka kenan, damir zai koma wajen kaka. Wa hukumuhum, da hukuncin ƴan uwa, sai ya ati zai zo nan gaba. Yanzu nan ba a yi maganar su ba, kawai ishara ce yayi. Mukammalul bayan, cikakken bayani za a maka fil hala, cikin halayensa shi da ƴan uwa. Gado ne mai rikici in mun je gare shi. Har Umar yake cewa ina da annabi ya mana tafsil game da gadon kaka da ƴan uwa, kuya fita da shiga gare shi. To shine ya ce sai can gaba nan wurin kamar dai so mataɓe ne maka. Zai fidda wani babi ya maka bayanin kaka da ƴan uwa yadda gadon su yake tafiya. Wal jaddu mithlu al abi, shi kaka yana kama da mahaifi inda faqdihi, inda aka rasa shi mahaifin, fi hawzi ma yusibuhu, cikin ya tattare abin da yake samu, wa maddihi, da kuma arziki mai yalwaci da yake samu, ta tattare arziki mai yalwaci koko ciki koko game da hajjin. Illa idza kana hunaka ikhwa, sai in ya kasance can akwai ƴan uwa, to nan wurin kenan uba ya sha bamban da kaka ko kaka ya sha bamban da uba. Lika wannan dan kasance wasu su ƴan uwa fil qurbi, wajen kusaci da uba, wa huwa da shi da su da kaka uswa duk ɗaya ne, ta hanya guda suka shigo. Aw abawani ma'ahuma zawjun warith, ko uwa da uba tare da su akwai miji yayi gado. Mun san yadda gadon sai yake, amma da kasa kaka shine ya ce fal ummu lisulus ma'a al jadd taris. Ita uwa in ka fidda uba ka sa kaka, to sulusun ta cikakke zaka ba. Wa hakaza, haka nan ma laysa shabihan, shi kaka bai kama bil abi da uba fi zawjatil mait wa ummin wa abi, cikin inda kamar mutum ne ya bar matar shi da uwar shi da uba. Wa hukumuhu, hukuncin kaka, wa hukumuhun, da hukuncin ƴan uwa, sai a ci zai zo mukammalil bayani, cikakken bayani za a fil hala, cikin halaye za a jin haka. Kenan a taƙaice dai shi baba zai iya saba ma uba cikin mas'ala biyar ko zuwa shidda wajen wasu. Mas'ala ta farko, shi uba yana tsare ƴan uwa ittifaqan, yana tsare ƴan uwa. Shi kuma kaka bai tsare su, ikhtilaf, akwai masu ganin zai, amma shi da aka fi ba da kamar wajen gado a ce kaka shi bai tsare ƴan uwa. Wuri na biyu, uba yana tsare uwa daga sulusul tarika ta sai sulusul baqi cikin gharrawain ko? Shi kuma kaka ba haka nan ba ne. Shine wuri na biyu wanda ya zume shi. Shi mahaifi yana iya tsare mahaifiyar, ko ba haka nan ba, amma kaka ba tsare mahaifiyar uba. Ta taba gado da uba? Kamar yanzu mutum ne ya mutu a ce ga baban shi, ga mahaifiyarsa, ga babansa, ga mahaifiyar babansa. Mun gane, shi uba yanzu sai tsare, ba ta shigo gado. Kakakka kenan ta wajen ubanka, in akwai ubanka ba ta, to shi uba yana haka nan, amma kaka bayan haka. Shi kaka ba ya tsare wakka mahaifiyar uba. Ko yanzu aka ce ga kaka ga mahaifiyar baban, sai dai su gamu su yi gado, amma in akwai uba sai ya tsare ta. To kuma malamai sun gamu kan cewa shi mahaifi in dai akwai kamar ɗiya hakan ga mace, to kaga nan wurin uba sudusi zai ci, in ya so abin da ya saura ya kwashi. To amma sun yi saɓani wajen kaka nan wurin. Sai wajen walici shine ciko na biyar, abin da ya shafi walici. To wannan dai shine dai a taƙaice gado wanda ya shafi kaka, wanda kuma shine za a yi ta ƙoƙari a yi ta saurare kayan zuwa gobe mu gani in an yi tambayoyi abin da za a samu. To, maimaita ko akwai tambaya? Akwai tambaya? A lura dai da karatun da kyau.
Akwai wajen
Eh?
da ake cewa kaka ma'uba.
Sai ka ɗaga bakin.
Akwai wajen da ake cewa kaka ma'uba yana da kaka wanda.
Eh, wannan sai mun shi, ba mu kai ba kenan. Wajen jaddat, zancen gadon kakanni in sun gamu, kaka ba su wuce kaka haka. Akwai kaka guda biyu ta wajen uwa da ta wajen uba, mata ne.
Haka ana ce akwai qurba da bu'uda. Mun gane wannan karatu ne mai zaman kanshi shi ma. Akwai sai mun shiga cikin jadda za a yi shi wanga. In muka je gadon kaka mace haka, can ne ake irin wanga zance. To wane ne? Aha, wake magana? Aha.
Akwai katanga da ake kira kaka
Eh?
Fasid.
Ba ni ji abin da kake ci. Kaka? Eh.
Fasid.
Fasid.
Eh, amma ta wani hanyoyi ke aka wanda ba ya
Yau. Wanda bai gado.
kakan da ba ya Eh, kamar ta wace hanya ake samun shi?
Eh? Kun gane kaka wanda bai gado.
Eh, ta wace hanya aka samu shi?
Kaka wanda bai gado, kamar yanzu wanga da muka ce na wajen mahaifiya. In ka gane ai ta ina ya shigo yanzu? Ta uwa ce, ta mace ce shigo ko? Ai ko kakan kamar an ce wanga shi haifi babanka, in mace ta ratsa shi ma sai abin ya ɓaci kuma. Inda mace ta ratsa shi sai a samu kamar ba zai yi gado ba. Ko shi ma da ya zan kaka ne na mahaifiya kenan, ta wajen uwa shigo. To duk wanda ya shigo ta wajen mace sai kaga bai samun gado. To ni takarar ko. To babun nisf, mu ɗauko daga babun nisf ko. والنصف فرض خمسة أفراد، الزوج والأنثى من الأولاد، ابن عند فقد البنت والأخت في مذهب كل مفتي، من الأب عند انفرادهن عن معصب.
والربع فرد زوج إن كان معا من ولد الزوجة من قد منع،
ما
مع عدم الأولاد فيما قدر، وذكر أولاد البنين يعتمد حيث اعتمدنا القول في ذكر الولد.
والثمن للزوجات والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلني ولا تزن الجمع جمعا ما زاد عن واحدة فسمعا. في الابن فافهم مخالف مسا في الزين وهو فما يزيد قد به الأحرار والعبيد. هذا إذا كنا لأم وأبي أو لأب فكن بهذا. والثلث فرض الأم حيث لا ولد.
ولا من الإخوة جمع ذو عدد كاثنين أو اثنين أو ثلاث
نعم. إيه.
ولم لابن معه مثله.
ففرضها الثلث كما بينته.
وإن يكن زوج وأم وأب
فثلث الباقي لها مرتب.
وهكذا مع زوجة
فساعدا فلا تكن عن العلوم قاعدا.
وهو للاثنين أو اثنتين من ولد الأم بغير ميل.
وهكذا إن كثروا أو زادوا
فما لهم فيما سواه زاد. ويستوي الإناث والذكور فيه كما
قد أوداها المستور. والسدس فرد سبعة من العدد، أب وأم ثم بنت ابن وجد.
والأخت بنت الأخ ثم جدة وولد الأم تمام العدة.
فالأب يستحقه مع الولد، وهكذا الأم بتنزيل الصمد مع ولد.
وهكذا
للابن الذي ما زال يقف إثره ويحتذي.
وولها أيضا مع الاثنين من إخوة الميت فقد هذين.
والجد مثل الأب عند فقده في حوز ما يوسده إلا إذا كان هناك إخوة لكونهم في القرب وهو أسوة أو أبوان معهما زوج وارث.
والأم للثلث مع الجد ترث.
وهكذا ليس شبيها بالأب في زوجة الميت وأم وأبي، وحكمه وحكمهم سياتي مكمل البيان الآتي. والجد مثل الأب عند فقده في حوز ما إلا إذا كان هناك إخوة لكونهم في القرب وهو أسوة أو أبوان معهما زوج وارث ثلث مع الجد ترث. وهكذا ليس شبيها بالأب الميت وأم وأبي، وحكمه وحكمهم سياتي
مكمل البيان في
حالاتي. والجد مثل الأب عند فقده في حوز إلا إذا كان هناك إخوة لكونهم في القرب وهو أسوة أو أبوان معهما زوج وارث.
والأم للثلث مع الجد ترث.
وهكذا
ليس شبيها بالأب في زوجة الميت وأم وأبي، وحكمه وحكمهم سيأتي مكمل البيان في الحالات.
Amin. Allah karɓa mana, Allah taimaka, Allah taimaka, Allah taimaka, Allah ya tsare, Allah ya buɗa mana, Allah ba mu fahimta, Allah ba mu hadda, Allah ba mu ganewa. يسر ولا تعسر، عونك يا معين يا فتاح يا عليم. يسيرك يا ميسر، يسيرك يا
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari karatun littafin Rahabiya kenan zama na 20 wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallo yake gabatarwa a nan masallacinsa na bakin Degi. Nan neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Mallam Hussein, shugaban matasa kenan, misalan ba 94 64 00 48. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tanje. Mu haɗu a zama na gaba.